Masu saurare, bari an kawo muku dalilan da yake nuna cewa waɗannan 'yan bid'ar, waɗannan yaran marasa kunya, waɗannan su Abul Fasadi ɗin da shi da 'yan tawagarsa da shi da 'yan group ɗinsu marasa kunya, ba annabi ne a gaban su ba. Ga dalili na. Sun zo suna maganar Malam Lawan. Idan da gaske ahlus sunna suke, su je su hukunta Malam Lawan tukunna, sannan sai su dasu magana kan. To, na farko a cikin su, su Abul Fasadi, su waɗannan ɗeran faira ɗin, wannan daƙiƙin yaran ba gidajen nan, akwai ɗaya daga cikin manyan abokansa wanda suke wa'azi tare, Nasiru Ado Musa. Nasiru Ado Musa ya fito ya ce wa annabu ɗan ƙarami, ɗan ƙanƙane cikin halittar Allah. Ya ce shine ɗan ƙanƙane, wanda saboda tsabar girman annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah yake gani, duk abin da Allah yake gani da girma kuma ba ƙaramin abu ba ne ba, ko da sauro ne, ko da ƙwayar zarra ce, in Allah ya ce tana da girma, to wannan babba ce a gurin mu. Amma saboda tsabar ganin girma wa annabi, Allah so huɗu kawai ya ambaci sunan annabi karara, da ala Muhammadin, da wa ma Muhammadun, da ma kana Muhammadun, da Muhammadun Rasulullahi walladina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Sauran sai dai ishara, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ba duka waɗannan ishara Allah yake yi dangane da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma bai kama sunansa ba. Amma sauran guraren Allah subhanahu wataala, guri hudun nan, nan ne kadai Allah ya kama sunan annabi saboda tsaba girman annabi da Allah yake gani. Amma abokinka da mara mutunci, zindiki irinka, shi ya fito ya ce wa annabi ɗan kankane. Amma da inda wani ne cikin yan izala ya faɗi wannan kalmar, ko su fitar baki ce, da ba haka lissafin yake ba. Amma ku irin su Makari fita suka yi suka ce yayi daidai, ba a fahimce shi ba ne ma, ba a gane abin da yake nufi ba. A cikin ku ne aka yi wannan. Abu na farko kenan. Abu na biyu, a cikin ku ne aka samu Mansur, ɗan Tijjaniya ne, Mansur ɗan Kaduna, wancan mai rawanin nan, wanda yake da rawanin nan, inda mai rawanin shedan cikakken har ne na ƙarshe, wanda ya fito ya ce sama kan annabi ne, duk girman sama fa, wai ya ce kan annabi ne. Mansur ya fito ya faɗi wannan saboda ɗan iska ne, ɗan Tijjaniya, ya ce duk annabi ne. To da Allah mu kaddara a ce sama sadi, tunda haka Mansur ya faɗa. Sannan ba ma duwatsu ba, dutsen Zuba na Abuja goshin babanka ne, Abul Fasadi, a faɗa haka zaka ce an ci maka mutunci. Amma Mansur haka ya ce, ya ce ruwan sama hawayen annabi ne. Ruwan sama fa, ruwan sama da in ya fara zuba kamar da bakin ƙwarya, wai hawayen annabi ne. Yanzu wannan duka abubuwan da Mansur ya lissafa, wanne ne yake da kima, yake da darajar da za a iya raba shi da annabi? Amma ba ku iya yin magana akan Mansur ba, wanda ake ce masa wai Mansur wai wali ne shi ma. To in dai irin su Mansur na Kaduna mai rawanin shaidan, wallahi in dai wali ne, na rantse da Allah, to ai ya kamata ma a cikin Alkur'ani a daina la'antar shaidan. Bayan Mansur ga Alkarmawi da ya ce in kai mafarki kaga katar raƙumi amale, raƙumi amale fa ƙarshen rashin hankali kenan, ta ƙare akan raƙumi. Amma ya ce in kaga raƙumi annabi ne a mafarki. Mansur kai wannan, kai Alkarmawi, amma ba ku me ba, ba ku zo kun hukunta Alkarmawi ba, ko magana ba ku yi akan Alkarmawi ba, saboda ku makiya Allah ne, zandiƙai ne ku. Wallahi kunya dai ku yan bid'a, wallahi kun gama jinta, kun gama jin kunya a rayuwarku. Sannan abu na huɗu da shi zan rufe, a cikin ku ne fa akwai Abdul Inyas, wanda aka yi maulidi ƙofa gidan sarkin Kano, ya ce in annabi ya taso daga kabari, in har bai girmama Inyas ba, ya faɗi mummunar magana, ya ce za su taka wuyan annabi. Abdul Inyas, ka ji fa, Abdul Inyas ɗan cikin ku ne. Da Abdul Inyas ya faɗi wannan, mutane masu son annabi da gaske ba ku wasu ne suka ba Abdul Inyas ya sha da ƙyar, da ba da haka ba da tuni tsinan ne a yanzu haka wuyansa ya riga da tuni ya riga ya bakwaci lahira, an wuce gurin. Duka a cikin ku ne ake wannan kwabar. A cikin ku ne ake samun waɗanda suke cewa su ne wa Allah gyara, in Allah ya faɗi magana wai suna gyara mar. A cikin ku ne ake samun waɗanda suke faɗin wannan, ba abin da kuka yi musu. A cikin ku ne aka samu wani tsinannen tsoho, shi ma nan ya fito yake cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani tsinannen tsoho, ina jin ma kakanka ne. Ku ne kuke da irin wayannan yan iska. A yau shine wai arne ya ci mutuncin annabi saboda ba kwa son ku yi magana, saboda arna ƴan uwanku ne, tare kuke, domin haka kuka ce ƴan uwanku ne. Sannan na ce eh, ba laifi kai ba da ka ce ƴan uwanku ne, saboda haka ne, tunda dama munafukai ne ku, ba ku da alaka da Allah, ba ku da alaka da annabi.
Kuna zaune cikin musulmai amma zagon ƙasa kuke wa musulunci. Shi yasa idan aka bi ta ayar Alkur'ani, kamar yadda kuka ce arna ƴan uwanku ne, gaskiya ne. Amma mu a matsayin mu na musulmai, arna ba ƴan uwanmu ba ne, haka Allah ya ce. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Ha antum ha'ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw addu alaykumul anamila min al ghayb qul mutu bi ghaidikum." Kaga Allah ya ce tuhibbunahum wa la yuhibbunakum, ku kuke son su amma su ba su son ku. To ina suka zama yan uwanmu? Ina arna suka zama yan uwanmu mu musulmai? Ka gaya min, matsiyaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya." Kar ku riƙe su a matsayin yan uwa, abokai, masoya. Ya ce ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, wanda a cikin ku ya ce yan uwansa ne, ya zaɓe su, ya riƙe su a matsayin yan uwa, fa innahu minhum, yana tare da su. Amma kai ka ce yan uwanka ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce innamal, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala kafin hadithin Allah ce innamal mu'minuna ikhwatun, musulmi yan uwan juna ne, ikhwa. Ba inda aka ce arne dan uwan musulmi ne. Annabi ya ce al muslimu akhul muslim. Annabi ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, ma'ana arne ba dan uwanka ba ne. Shi yasa a ayar da Allah subhanahu wata'ala ya kama sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce walladhina ma'ahu, sai Allah ya ce ashidda'u alal kufari, suna da tsanani kan kafirai, ba ƴan uwansu ba ne. Sai Allah ya ce ruhama bainahum, amma suna jin kan junansu musulmai, inji Allah. Amma saboda kai Abul fasadi da gaske ne, kai Abul fasadi ne, tsinanne ne kai, sai ka zo. Wallahi Allah ya saka su Malam Jamilu da Alkari da suke ce maka beran faira, beran ne kai, tsinanne, barawon sunnar Annabi. Saboda haka in kuna jin cewa ku yan iska ne, mu daidai muke da ku, mu ne daidai da ku. Su Malam Lau masu daina sauraron ku. Ya kamata ma wani babban malami a cikin malaman Ahlus Sunna ya dinga sauraron ku ba, dan wallahi ku ba ku isa ba, ba ku kai ba, yan iskan ƙarya ne ku. Mu kai wa za ka buɗe ido a cikin mu? Musa anninka ne da abin da kake tunan. Wallahi tallahi mun sha gaban ka. Ko me kake takama da shi, wallahi mun sha gaban ka. Waye kai? Waye kai? Kai a lissafi na nawa ne kai? Kai kana jin kai dan iska ne, tuntuni kana rashin kunya ka social media. Wallahi ni ina kallon ka ne kawai, ina kallon ka ne saboda ni ka mun kankanta. Wallahi kai ka, wallahi ka mun kankanta. Amma na ga kai, na ga dan iskan gaske ne kai. Ina jin na ga tukunna, sai ina jin sai mun hauro kanka tukunna, mu buga da kai tukunna, mu ma zazzaga bera abuta, mu tankaɗe kamar rairayi, mu watsar da kai. A ƙarshe abin da zan rufe da shi, kamar yadda na faɗa a farko zan maimaita: idan Malam Lawan yaro ne, a ɗaga satifikin na haihuwar babanka, mu ga shekarun babanka nawa, mu kwashe shekarun Malam Lawan cikin na babanka, mu ga babanka sannan shekararsa nawa. Shine za mu gane Malam Lawan yaro ne ko babba. Kuma mu da ku shege kafasa. Jama'a, ayi haƙuri, wannan gabar zuwa aka ya kamata, bai kamata ba wa'annan mutanen a ci gaba da ɗaga musu kafa. A ci mutuncin Annabi ba za su yi magana ba. Wanda ya yi magana kan an ci mutuncin Annabi, su haɗa kai da arna su zo suna zagin mutane a media, saboda su marasa kunya ne. To mu bara mu gaya muku mun shirya, ba wai kana cikin mu ba, billa kowaye kai mun shirya akan magana da ta shafi harkar Annabi, akan magana da ta shafi harkar musulunci, kowaye kai mun shirya mu keta kan mu wuce.